Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku lale marhabin da kasancewa da mu a cikin shirin Lafiya Jari. Shirin Lafiya Jari shiri ne na Africa TV 3 da yake zuwa muku a duk mako so ɗaya, wanda kuma yake zuwa muku kai tsaye, inda muke buɗe layukan wayan mu domin ku samu ku shigo ku yi tambaya ko kuma ku bada gudunmuwanku a wannan shiri mai albarka. Sannan har yau kamar kullum, shirin yakan gayyato muku baƙin likitoci da muke da su a duk faɗin tarayyar Najeriya ko kuma duniya da izinin Ubangiji, domin su shigo cikin ɗakin yaɗa shirye-shirye domin su tattauna dangane da abin da yake damun al'umma a daidai lokacin, ko kuma dangane da waɗansu ƙarin bayani ko kuma wayar da kai da ya kamata su yi mana dangane da abin da ya shafi lafiyarmu. A yau kamar kullum muna tare da Dr. Ibrahim Aliyu Umar. Dakta, muna maka barka da shigowa.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sauraron mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta babban jami'i ne mai kula da lafiya, musamman akan abin da ya shafi kakkaɓe cutan kuturta da kuma abin da ya shafi tarin fuka a ma'aikatan lafiya da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Ma'ana kai tsaye ba sai kusan mun yi da nisa ba, a cikin wannan mukami na likita muke so mu fa'idantu sosai a rana mai kamata yau dangane da abin da ya shafi maudu'in da muka ɗauka wanda za mu tattauna, ita ce cutar kuturta, wato abin da ya shafi ko kuma abin da ake ce ma leprosy a turance, wanda cuta ce kamar za mu ce ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Akwai ababen da ya kamata da yawa mu sani dangane da wannan cuta. Ganin cuta ce za mu iya cewa kila masu ɗauke da ita kai tsaye a ido kila sun yi karanci, amma kuma kila haɗarinta ko kuma yanayin girman cutan ya sa muka shigo tare da babban likitan mu, wanda likita kai tsaye dan na kosa ne karan kaina in ji me cutan nan ta kunsa. Likita, idan muka ce cutan kuturta, me ake nufi da ita a kimiyyance ko a fasahance ga baki ɗaya na turancin likita?
Na'am. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallo da sauraron mu. Ina farin cikin kasancewa da masu kallon mu sauraron mu a wannan lokaci, a wannan gaba, kuma wannan kafa mai albarka, Kuma wannan rana mai albarka ta kasance rana ce wadda ta bada dama a tattauna tare da masu kallo sauraron mu game da wannan cuta ta kuturta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, barka da zuwa. Alhamdulillah. Kwarai da gaske.
Kusan za a iya cewa cuta ce wadda da yawa masu kallon sauraron mu a kila za su buɗe kunnuwansu su ji.
Kwarai da gaske.
Kuma wani ma zai ce to ai kuturta ma kamar babu ita ko ta. To, alhamdulillah, wato cutar kuturta cuta ce wadda take yaɗuwa a cikin al'umma, kuma cuta ce wadda ake iya samun kamuwa da ita daga mutum zuwa mutum. Don haka a turanci muna iya ce mata infectious disease ce, saboda cuta ce wadda wani mutum ya ɗauke da ita zai iya yaɗa wani ko wasu wanda su kuma ba sa ɗauke da wannan cuta. Kuma cuta ce wadda ƙwayar halitta take kawo ta, wadda a turanci ake cewa bacteria, wadda kuma ƙwayar ido baya ganin ta. Ka san akwai ƙwayoyin halitta wanda ido baya ganin su, wanda za ga yawwa, sai an sa Yawwa, da sauransu.
Kwarai da gaske. Kila sai an sa madubin dubarudu ko wani abu.
To ita tana cikin wannan cututtuka, kuma ƙwayar halitta take kawo wannan cuta ana ce mata Mycobacterium leprae. Kaga tun daga sunan ma zaka ji kamar an yi so a faɗi leprosy a ciki.
Kwarai da gaske, lepre da lepre.
To Yawwa, to sunan ta kenan Mycobacterium leprae, sunan ƙwayar halitta take kawo cutar kuturta kenan, kuma ƙwayar ido ba ta ganin wannan cuta, kuma bacteria ce. Dan haka kaga cuta ce wacce take yaɗuwa daga jikin mutum zuwa mutum, kuma cuta ce wadda za a iya cewa ake ɗaukar ta, ba wai cuta ce da ake cewa kamar gado ko wani abu kamar yadda wasu ke tunani da sauransu.
Kuma gama garin fahimtar mutane gaba ki ɗaya.
Ko kuma gama garin fahimta da sauransu. To haka wannan cuta ce wadda ake ɗaukar ta, sannan kuma cuta ce wadda kusan za a iya cewa a duniya gaba ɗaya ana da ƙarancin fahimtar ta. Shi yasa kullum ake amfani da duk wata dama da aka samu daga ƙara faɗakar da al'umma da wayar da kan jama'a game da wannan cuta da kuma yadda ma tsarin ta yake da ma yadda abubuwa suke game da ita.
Fahimtarwa da wayar da kai ƙwarai da gaske.
Kuma ta kasance dama ce a gare mu da kuma sauran al'umma, musamman a wannan yanayi da ake ciki na samun dama ta ƙarin haske da bayanai ga al'umma, ya zama da kan cewa an samu damar za a iya fahimtar da mutane game da wannan cuta. Musamman idan zan iya ɗan mai da mu baya kaɗan, kamar kwana, zan iya cewa kamar kwana 8 da suka wuce ko 9, a kusan wanda suke kila samun bayanai da kafafi da yawa da sauransu na duniya, za ga cewa akwai gangami da aka yi na hukumar lafiya ta duniya baki ɗaya da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya, har Najeriya, jihar Kano ma, na tunawa da ranar tuna da cutar kuturta ta duniya.
Bismillah, na'am. Kwarai da gaske. Na yaɗa labarai, ƙwarai da gaske.
Wannan rana an ware ta ne don na farko a yi abin da muke yi yanzu, a ƙara faɗakar da al'umma da fahimtar da mutane game da wannan cuta, sannan kuma a ɗaga murya ko a ɗaga a yi kwarmato game da yadda cutar ma take yaɗuwa da kuma bayanai da suka shafi cutar, da ma kuma cewa cuta ce wadda ga take yaɗuwa ba yadda ake tunani ba, a kuma ƙara samun taimako da wayar da kan mutane da kuma ma tallafawa ga waɗanda Cutar ko suka samu ko kamu da ita, suka samu da ita, kamu da ita, ko kuma ta shafe su a rayuwarsu.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Na'am.
Shine da turanci ake cewa infected or affected. Akwai wanda ya kama cutar kuturta wanda ya kasance ya yi cutar ya warke, an gano shi da ita, an ba shi magani.
Na'am.
Akwai wanda kuma ba shi ya kamu ba, kila wanda ya kusa da shi, ko mata ko miji ko ɗa ko ya ko jika ko kaka ko abokin zama ko abokin aiki ko makwabci.
Na'am.
To duk wannan kaga a wani ɓangaren rayuwa su ma za a iya cewa ta shafe su.
Na'am.
Su ne za a iya cewa sun zama affected a turanci kenan, wato ta shafe su da wannan cuta.
Kai tsaye ƙwarai da gaske.
To duk wannan al'umma da kuma sauran al'umma ana amfani da wannan dama don a faɗakar da mutane, a wayar da kan mutane, sannan kuma a ƙara tabbatarwa cewa an nemi taimako na kulawa da kuma guda kyamata da wannan cuta.
Ƙwarai, ƙwarai.
Shi yasa ko wannan rana ta bana wadda ta kasance ranar 30 ga watan Janairu na wannan shekara, watan da ya gabata, za a iya cewa an faɗakar da al'umma a ciki.
Watan da ta gabata kenan. Na'am.
Kuma akwai take da ake warewa na kowace shekara na wannan a wannan rana, wanda kuma taken bana shine haɗaka don mutuntaka ko mutuntawa. A turanci ana cewa United for Dignity. An haɗu ko an haɗa ƙarfi da ƙarfe ko haɗaka ko an yi tarayya don mutuntawa ko mutuntaka, saboda duk wanda ya kama da cutar kuturta yana da dama da shi ma ya samu mutuntaka da ƙauna kamar kowane ɗan adam.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Kuma cuta ce wadda ba mutum ne ke ɗora kansa ba, ba shi ke gadawa kansa ba.
Daga Allah, ƙwarai da gaske.
Cuta ce wadda kowa daga cikin mu ka iya kamuwa, kuma wanda yake sama da kamuwa da ita. Illa iyaka za mu zo bayanan nan gaba game da take yaɗuwa ma da kuma take bazuwa.
Insha Allah.
Amma dai wannan shine taƙaice bayani da ya shafi wannan cuta da kuma yadda al'umma suke kallon sauran.
Gaskiya ne, ai tun daga nan mutum zai ƙara gyara zama. Alhamdulillah, Allah ya ƙara sakawa da alheri likita. To kai tsaye ya mun ji bayani dangane da mecece cuta. Shin akwai karkasuwan da ta yi ne daga wani gida zuwa wani gida, ko ita ce ita kaɗai?
To a wannan tambaya ce mai muhimmanci, kuma daga lokacin da aka gano cutar kuturta, wanda kusan zuwa yanzu an samu rabe-rabe kala-kala. Akwai tsari na hukumar lafiya ta duniya wadda ta rarraba wannan cuta, wanda kusan kowace ƙasa a duniya shi take amfani, shine kuma fi sauƙin ganewa.
Na'am.
Shine wanda aka raba ta gida biyu. Akwai wanda ake cewa multibacillary. An ce multibacillary a turance ana nufin cutar kuturta wadda bayan an duba an gano ta a injin gwaji wanda ake leƙa wanda ido baya gani, wanda a turanci ake cewa microscope, za a ga ƙwayar halittar yawansu ya kai ƙwaya kaza.
Eh.
Fa abin da ake cewa oil immersion, yadda ake gwadawa, akalla ƙwaya 10 zuwa sama da haka. Akwai wanda ake cewa paucibacillary, paucibacillary ko paucibacillary, turanci yadda kowa ya ɗauke shi, kuma wani ya ce pauci, wani ya ce pauci, paucibacillary. Ita kuma wannan a taƙaice ana ce musu PB.
Na'am.
Su kuma wannan PB su ne waɗanda idan an yi gwajin za a ga ƙwayar halittar kuturta ɗin ba su kai yawan wannan ƙwaya 10 ba, za a ga su ‘yan kaɗan ne.
Na'am.
So wannan su ne rabe-rabe guda biyu da ake amfani da su. Wannan multi ana ce musu MB, wannan kuma pauci ana ce musu PB. Wannan shine rabe-rabe guda biyu. Kusan wannan su ne hanyoyin da ake bi wajen ba da magani. Duk wanda ba ko ya zama PB ne ko ya zama MB, ko ya zama mai masu yawan ƙwayar halitta da aka gani ko kuma ɗan kaɗan.
Na'am. Ko kaɗan ɗin, na'am.
To wannan shine rabe-rabe guda biyu a taƙaice.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. To likita, me ke kawo ta? Idan kuma na ce me ke kawo ta, sai mu haɗa. Ƙila abin da zai kawo shi zai sa ta yaɗu. Saboda bayanin kaɗan fito mana da shi sosai.
Wannan tambaya tana da muhimmanci a Malam Usman, kuma kusan zan iya cewa kamar yadda na bayani a baya cewa ga abin da ke kawo ta. A kawo ta ɗin nan ya ta'allaka tare da wata irin zamantakewa ko halayya aka samu game da ita wannan cuta a cikin al'umma.
Na'am.
Wato cutar kuturta, Malam Usman, cuta ce wadda take yaɗuwa ba da sauri ba.
Na'am.
A hankali a hankali take yaɗuwa.
Ah.
Kuma idan aka ce mutum ya kamu da cutar kuturta, idan aka gan shi a lokacin da aka gano shi da wannan cuta, akwai buƙatar a je a samu wanda suke kusa da shi ko na gefensa, saboda me in akwai alamomin su ma jikinsa a ba su magani.
Na'am.
Saboda me? Saboda yaɗuwarta ba garaje ba ne, a hankali take yaɗuwa. Kuma tana buƙatar zama na kusantaka na lokaci kafin a ce mace ɗauki da ita.
Na'am.
Shi yasa ƙididdiga ma ta nuna cewa yawanci masu samun kusantar cutar ba yawanci ba su fiye kamuwa da ita ba.
To kaga kenan likita ban katse ka ba, a kusan daidai wannan gaban shi yasa wannan taken naku na bana ya kuka cire shi a haka, saboda kamar yanzu yadda kai wannan bayanin kenan mutum ba kai tsaye ko nan take mutum zai ɗauka ba da za a riƙa jin kyaman mutane ko wanda Allah ya jarabce shi kamar kuturuwa, subhanallah, ya miƙo abu a ce a'a ba za a karɓa ba, mutum sai riƙa kyankyami ma.
Mm. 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 Ba nan take ba ne, yawwa, a yawwa, ƙwarai kuwa. Mm. Ito ai wannan ma kusan za a iya cewa duk da bayani zo nan gaba, ai duk wanda aka gani da alamar kuturta a jikinsa wadda ido yake gani misali, wadda za mu zo alamomi nan gaba, amma yawanci mutane sun fi ganin mutum mai matsalar ko yatsu ya lankwashe ko su gutsire ko kafa ko hanci ya lutsa ko fuska ta canja kamar ta zaki ko babu yatsu ko babu kafa ko gundulmi.
Eh. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
To duk wanda aka gani da wannan, ni zan faɗa cewa kusan Shine ma wanda ya kamata ma a kusanta fiye da ma wanda ba ga alamunta ba.
Mm. Mm. To fa.
Abin sa na faɗi haka, wannan abin da yake nufi shine ya yi cutar kuturta, ya warke 100%.
Eh?
Ba shi da ya gama cutar kuturta, ya warke 100%.
Likita, wannan bayanin Akasin na gama gari kenan kake.
Babu wani ciwo. Akasin na gama gari. Wannan ba wani abu zai iya yaɗa na cutar kuturta, ba wani hatsarin cuta a jikinsa, ba wani abu. Idan an ga irin masu wannan alama da wani canji a jiki, misali ko a ga wani ruwa a jikinsu ko wani ɗiwa ko wani gyambo ko wani abu, wannan abin da yake nunawa shine wanda ya wani cutar kuturta ya warke, ya gama shan magani, amma ya samu ƙalubale ko matsalar jijiya.
Alhamdulillah.
Kasan tana kama jijiya, tana kama wani ɓangaren yaɗi na jikin mutum wanda yake mai laushi ko mai danshi. Misali, idan ka kalli kamar cikin hanci ko cikin gurin numfashi, abin da turanci muke ce masa nostrils da kuma sinuses, wannan gurare ne wanda suke da jijiya kuma gurare ne wanda suke da danshi, sai kuma jijiya mai kai sako na motsi da kuma na tabawa. Wannan jijiyoyi da kuma wannan guri mai danshi na hanci da baki da ido ta fi yawan taɓa su. Shi yasa zaka ga masu, za mu zo alamomin su nan gaba, amma yawanci wannan mutanen da ake gani mutane ne wanda sun yi cutar kuturta sun warke, amma kafin ko a gano su ba a gano su da wuri ba, ko kuma ba a gano su ba sai bayan sun samu matsalar jijiya. To kuma ita matsalar jijiya ta fara samun matsala, to ba ta komawa kamar da akasari. Saboda mai? Saboda jijiya irin yadda take dawowa kamar da in an samu ƙalubale ba kamar sauran ɓangare ba bari a kwashe gaba ɗaya.
Kamar ba bari a kwashe duka kenan.
To haka jijiya take. To wannan shi yasa za a ga wannan canji. To kuma idan tunda tana taba jijiya wadda ba a jin saƙon an taba mutum, sai a ga cewa mutum in ya samu kuturta zai daki wani abu bai san ya daka ba, zai taka kusa bai san ya taka kusa ba, zai taka ƙarfe bai san ya taka ba, zai yanke a kafarsa bai san ya yanke ba. Sai dai wani ya ce mai kafarka tana jini ko hannunka yana jini. Zai sa hannunsa a cikin guri mai zafi ko wuta ko ƙarfe ko wani abu, ba zai ji zafi saboda jijiya take kai saƙon zafin. Ƙwayar halitta ta kashe ta, ba a jin wannan zafin. Amma da zarar sun warke, ba wani ƙwayar halitta a jikinsu. Wannan ciwon da suke ji saboda rashin jin zafi, su yanke ko su samu fashewar jiki ko kafa, sai ƙwayar halitta ta shiga ciki ko cuta, kamar yadda kowa in ji ciwo bai kula da shi ba yake zama ya ruwa ya lallace.
Kwarai da gaske.
Ni da kai da sauran al'umma, idan mun ji ciwo ban kula da shi ba, zai iya zama gyambo ko ya lallace ko ya zama cuta shiga cikin ruwa.
Zahiri.
To wannan ruwan shi muke gani a cikinsa, amma ba waccan kuturta ba ce. Kuma kuturta wannan cuta ce dan an warke, an warke 100% babu wata matsala. So wannan shine jawabin da ya kamata
Lalle likita, abin na da faɗi da yawa, subhanallah. To mu tafi, ya take yaɗuwa, likita?
To kamar yadda na fara jawabi a farko, yaduwarta daga mutum zuwa mutum ne. Kuma tana yaɗuwa ta hanyar abin da ake cewa kusantaka, ko a turanci exposure. Idan mutum ya ɗauki wannan cuta, alamominta ba wanda ido yake gani ba ne. Misali, wata alamar, tunda alamar cutar kuturta canji ne ga fata, don haka idan ta tashi yaduwarta mutum ba zai san ya ɗauke da ita ba. Kuma tana yaɗuwa ne daga abin da ake cewa droplets. In an ce droplets a turance, a Hausa kamar abin da ya shafi feshi kenan, ko abin da ka iya fita daga cikin guraren magana ko guraren hanci. Misali, idan mutum ya atishawa, yakan iya fidda wani abu kamar roro haka ko ɗan feshi haka.
Kwarai da gaske, haka tabbas.
Yawwa, za a gaisa ake so a rufin an atishawa. To haka ko kamar tari mutum yayi, yana iya fidda ai kamar wani abu kamar za a iya kamar ruwa ne wanda a turanci ake cewa droplets. To wannan abin da yake feshin da yake fita in an yi tashi tari ko an yi atishawa, to wannan su ne ta hanyar da cutar kuturta take yaɗuwa kenan. Da haka a turance droplets ne, a Hausa kuma wannan feshi wanda ake iya fitarwa an yi tari ko atishawa shi yake fitar da wannan cuta ta kuturta. To kaga aba ce take iya yaɗuwa a cikin al'umma. To amma daga cikin mutanen da suka kusanci masu wannan cuta, sama da kai 95 cikin 100 ba su fiye kama da wannan cuta ba.
Kwarai da gaske.
Kusan kashi 5 cikin 100n nan ko ƙasa da haka su ne suke da hatsarin kamuwa da wannan cuta.
To.
Su ma kuma kashi 2 zuwa 3 su ne ka iya samun wannan cuta ta zama har sun ga alamominta. Kuma wannan alamomin da ake gani wanda ke canjin fata ne, zan yi bayanin su nan gaba, su ma wannan an gansu an ba da magani, to ba za a ga wani alama ba ma. Mutane dubannai ko ɗaruruwan dubannai ko dubannan ɗaruruwa sun kamu da cutar kuturta, sun sha magani, sun warke, babu wani canji a jikinsu na yatsu ko fuska ko kafa ko hannu.
Ba tare da ma wani ya sani ba, sai dai shi wanda Allah ya jarabta kawai ya san, sai na kusa da shi.
Ba tare da wani ma ya sani ba, sai dai wanda ya cutar ne zai gaya maka yawwa, sai na kusa da shi. Saboda mai? Saboda alamar dama canjin fata ne, zamu zo kansa. Idan an zo wannan mutane za su fahimci ya alamomin yake.
To a likita, duk da haka, Dr. Ibrahim, ban katse a hanzarinka ba, mu koma kan ababen da ke kawo ta.
Na'am.
A ƙara fito da abin fili dan saboda ya zamto an canza tunanin gama garin mutane.
Gaskiya ne.
Amfanin shigowanku nan kenan.
Gaskiya ne.
Shin tunda Kamar yadda ka faɗa, in gado ne wannan daban, sannan ba maganan gado.
Ba magana gado ba, ƙwarai kuwa.
Sannan abu ne da Allah subhanahu wataala a bayaninka na ƙarshe kashi 75, wasu kashi ne ma suke 95, wani kashi ne cikin suke da yiwuwan kamu.
95.
Kaga abin da yana da ya ta'allaka da kaddaran Ubangiji.
Ƙwarai kuwa. Da ƙaddarar Ubangiji da kuma yanayin cuta da wanda kowa zai iya kamuwa da shi. Yanzu kuma ita kasan cuta dama yadda take, Malam Usman, ko mutum ɗaya ne zai kama a cikin miliyoyi, tana da muhimmanci.
Na'am.
Saboda me? Saboda cuta ai baka san ran da ta kuma ci gaba da ta'azzaruwa a cikin al'umma ba.
Ƙwarai da gaske, tabbas, ƙwarai da gaske.
To shi yasa kullum muke ƙara jawabi kamar ita wannan cuta ta kuturta, tunda cuta ce wadda kusan akasari masu kusantar masu cutar, wanda a turanci muke cewa exposure, ba dukkan su ne suke samun ta ba.
Mm. Mm.
Kaga abin da yake nufi shi duk lokacin da ga mutum mai wannan cuta, dole dole sai an je an tabbatar an bashi magani don a kare yaduwarta.
Mm.
Kuma cuta ce wadda abin da a turanci ake cewa tana faruwa in cluster. In an ce in cluster, kamar a Hausa tana faruwa inda ake da ɗan cunkoso ko inda aka taru.
Subhanallah. Mm.
Abin da yake nufi shine idan ka zo kamar wannan unguwa, idan aka sami mai kuturta ƙwaya ɗaya, to in ana so a ƙara tabbatar da kariya al'ummar, to sauran na kusa da gurin nan sai a duba su, a bincike su don a ba da magani.
Mm.
Saboda me?
Mm.
Saboda idan an tashi, in ta tashi fitowa, za ta iya fitowa da yawa iya wannan gurin, amma idan ka je wani gurin daban ba za ka samu masu ita ba.
Inna lillahi wa inna da yawa. Mm.
Kaga in cluster kenan, kama ƙunshi ƙunshi haka.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Don haka dole idan aka ga mai kuturta ƙwaya ɗaya, ana da buƙatar a bincika don a duba sauran, a ga canjin fatar su, sannan a musu tambayoyi, sannan a ga cewa shi an bashi magani.
Mm.
Daɗin abin shine idan ka ba wa wanda yake da cutar magani, to ka daƙile yaɗuwarta.
Mm. Na'am.
Saboda me? Saboda yaɗuwarta ba cikin sauri ba ne, a hankali ne. Na haka ba wa mutum ɗaya magani kare dubannai ne daga wannan cuta.
Mm. Mm.
Saboda me? Saboda baka san lokacin da mutum zai tashi je wani taro ko wani gurin zama ko biki ko suna ko ɗaurin aure ko gurin sallah ko wani abu na shafi jana'iza ko wani abu makamancin wannan ba.
Mm.
To duk wani gurin taron jama'a ko kasuwa haka da sauransu ko gurin aiki, to duk wannan taron idan ana samun zama amma na jimawa, ba wai na gajeren lokaci ba, shine abin da ake cewa prolonged contact.
Na'am. Mm. Mm. Ah, na gane.
Yau ba wai kawai da zama a mu'amala ta ɗaukar mai dogon lokaci ko mai ɗaukar lokaci mai tsawo haka.
Ba kawai kai tsaye mu'amala kai tsaye. Mm. Mm. A yi a maimaita kenan.
Yau ai maimaita. Sannan kuma idan shi wanda yake da wannan alama bai ma san ya ɗauke da ita ba ko kuma bai sha magani ba, tunda fata ta take canjawa ita ce alamar cutar kuturta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Mm. Mm.
To wani bai sani ba, kila wani ma canjin fata a bayansa yake ko a cinyarsa ko a wani gurin da idansa ba gani akai akai.
Mm. Ƙwarai da gaske. Inna lillahi. Amma mutum tunanin shi daban.
Eh, za a ga canjin fatan ya faru mutum bai sani ba, sai dai kila wani ya gaya mutum cewa fatar ka na ga ta haske a nan. To irin wannan shi suka mutum ya fara cewa to bari in je asibiti.
Ha.
Don haka duk wannan bayanai wanda shafi kusantaka, wanda shafi yaduwarta, yana da kyau mutane su gane.
Mm.
Kuma kamar yadda na jawabi, ba a gadon ta.
Mm. Ƙwarai ɗaya.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma cuta ce wadda take da magani 100%.
Mm. Mm.
Na uku, cuta ce wadda idan an gano ta akan kari an sha maganinta, ba maganar ganin canji a jikin mutum ko yatsu ko fuska ko kafa.
Mm. Mm.
Abu na huɗu, duk wanda ya kamu da cutar kuturta ya kamu ne sakamakon wannan ƙwayar ta shiga jikinsa, ƙwayar halitta, sannan kuma ya sha magani ya warke, ya warke 100%, ba maganar kyamata ko ƙinsa.
Mm.
A wannan taro da muka yi na ranar kutare ta duniya, a kusan sarkin kutare ma na jihar Kano da shi aka zo aka yi wannan gangami.
Mm. Na'am. Na'am.
Kuma akwai abubuwa da aka yi na faɗakarwa da wayar da kan al'umma akan wannan rana da kuma ba mutane ilimi game da wannan cuta.
Mm. Na'am.
Kusan wannan cuta ta kasance, wannan rana ta kasance rana ce wadda kusan a kowane lokaci ake so a tuna da ita.
Na'am.
Kusan zan iya cewa sama shekara kusan 70 ba ɗaya ko ba biyu da aka fara tuna da wannan rana duk shekara kenan.
Mm. Mm.
Saboda me? Saboda ko lokacin da ake da raunin fahimtar wannan cuta shekarun baya masu yawa, 70, 80 haka, za ga cewa akwai mutane waɗanda suka yi suna, wanda kuma suka yi ƙaurin suna wajen wayar da kan al'umma.
Mm. Na'am.
Saboda me?
Mm.
Saboda a samu a fahimci wannan cutar da kuma ya take yaɗuwa.
Ƙwarai ƙwarai. Mm.
Kusan wannan shine ba da wannan rana. Ko ran da muka wannan taro ma, za ga cewa sarakuna da shugabannin kutare na jihar Kano da sauran jihohi ma sun haɗu, kuma ka gangami da aka yi wanda ya sa aka ƙara faɗakar da mutane cewa ga su nan sun yi cutar nan kuma sun warke.
Mm. Na'am. Hmm.
Kuma ita lalura wacce shafi canjin jikin mutum, ba kuturta ba, akwai abubuwa da yawa da mutum yakan iya samu a jikinsa wanda yakan iya samu ya rasa wani ɓangare na jikinsa, ba kuturta ba, kamar magana yatsu ko wani abu.
Mm. Mm.
Za a gaisa tare da kutare, a gaisa da su, a yi mu'amala, a yi komai, ba abin da mutum zai shafe shi a rayuwa.
Mm.
Ba za ma kutare da yawa suna da 'ya'ya, suna da jikoki, sun haifa, kuma ba wata alama a jikinsu.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Kaga wannan cewa ba a gado. Kuma kusan ko a jihar Kano nan, kamar yadda muka jawabi, wannan rana da aka ware gangamin ta an yi shi a jihar Kano.
Mm. Mm.
Kuma gangamin nan amfanin sa faɗakar da mutane.
Masha Allah. Mm.
Tun 1953 wani masanin kimiyya a ƙasar Faranshi ya ware wannan rana wadda kuma lafiya ta duniya ta karɓe ta, cewa a amfani da wannan rana duk shekara a wayar da kan al'umma, a faɗakar da su, kuma a ƙara ilmantar da jama'a game da wannan cuta Da kuma cewa cuta ce wadda kowa ka iya kamuwa da ita, cuta ce wadda ba gado ba, cuta ce wadda kuma ake iya shan magani a warke 100%, cuta ce kuma wadda in aka gano ta da wuri aka sha magani da ya kamata, ba magana yaɗuwarta, ba magana wani ya ɗauka a jikin wani, ba magana ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma.
Mm. Mm. Mm.
Kuma koya aka ce an gano mai cuta ƙwaya ɗaya, a je a ƙara bincika wannan gurare da a ƙara samun a kariya ga wannan cuta.
Na'am.
Akwai shugaban ƙasar India wanda ake cewa Mahatma Gandhi, kusan da yawa mutane sun san shi da ƙaurin suna wajen taimakawa kutare da kuma wayar da kan al'umma game da kutare tun lokacin da yake shugaban ƙasa. To wannan rana ce daga cikin ranakun da shi da ranar da aka ware don tuna da wannan cuta da kuma wayar da kan al'umma game da wannan cuta.
Na'am.
Wanda kuma kamar taken na gaya maka na bana shine a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a rungume su, a riƙe su a matsayin su kamar sauran mutane, saboda mai saboda kima da mutuntaka da ake bai kuma ɗan adam, su ma suna da yanci da dama da za a ba su wannan.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Kuma kamuwar cutar kuturta da kuma samun canji na jiki sakamakon gano na cuta ba akan kari ba, baya nufin wannan suna ɗauke da cutar kuturta ɗari bisa ɗari babu ita a jikinsu, wasu warke 100%.
Mm. Na'am. Mm. To Allah Ubangiji ya saka dare.
Na'am.
Dr. Ibrahim, kusan ina son mu ƙara mai da abin ne wurin masu kallon da sauraron mu na cewa fa ba wanda suke ɗauke da cutar nan kaɗai ake ma wannan bayani ba.
Na'am.
So hakan yasa zan yi tambaya cewa shin ganin ku jami'an gwamnati ne kuma manya, kuma kun kasance a cikin wannan tsari wurin faɗakarwa da wayar da kai ga baki ɗaya.
Mm. Mm.
Shin akwai wani tunani ko bayani da kukan samu na gama garin mutane na me suka ɗauka dangane da cutar kuturtan wanda ya kamata mu ƙara warware shi a nan, mu ƙara fito da abin?
Eh, wannan ai ɗaya daga cikin bayanin da ake faɗa, bayanin da kai yanzu ne.
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin a ce mutum ya ɗauke da cutar kuturta da kuma wanda ya yi cutar kuturta ya warke.
Na'am. Mm.
Wannan bayani yana da muhimmanci, Malam Usman, kuma masu kallon sauraron ya kamata su fahimce shi.
Mm.
Ɗauke da cutar kuturta shine kamuwa da cutar kuturta ta hanyar ganin alamominta a jikin mutum.
Mm. Mm.
Da wanda ya kama da cutar kuturta sakamakon canjin fata muka gan shi a asibiti aka ɗora shi a magani, da wanda ya zo da wasu ƙila alamun ƙuraje a fuska wanda wasu kan iya gani wanda bai zo da wuri ba kenan, da wanda ya zo da kuturta amma kuma a gan shi da kamar canjin yatsu ko lanƙwashewa ko tsagewar yatsu, in dai ba mu ɗora su akan magani ba, to an ce suna ɗauke da cutar kuturta kenan.
Mm. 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 Na'am.
Idan ka ɗora shi akan magani ya warke bayan wata 6
Mm. Mm.
ko wata 12, ya danganta da wani irin nau'in cuta ya zo da shi.
Mm.
In ya warke bayan wannan wata 6 ko wata 12 na shan magani, to an daina kiransa da mai ɗauke da cutar kuturta.
Mm. Na'am.
Sai dai a ce ya kamu cutar kuturta ya warke.
Mm.
Shine ya koma cikin wannan na gaya maka cewa affected, wanda ta shafe su.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Amma wanda yake bina kan magani bai warke ba, shine za a ce ya zama infected a turance ko kuma ya ɗauke da wannan cuta.
Mm. Mm.
Amma sai ka ga mutum ya yi cutar kuturta shekara 10 ko 20 da ta wuce, ya warke, ya sha maganin na wata 6 ko shekara guda, ya gama warkewa, amma shekara 10 ko 20 daga baya ana mai kallon matsayin kuturta.
Na'am. Mm. Mm.
Kaga wannan zan iya cewa kamar akwai ɗan raunin fahimta, dole masu kallon sauraron mu su gane wannan bayanin.
Tunanin ma ƙwarai da gaske. Mm.
Don haka duk waɗanda ake gani a gari, kamar yadda ƙara na jawabi, wanda suke da canji a jikinsu, wanda kuma da mutane da muke samun bayanai a gurinsu daga sauran al'umma, tunanin shine duk wanda yake da canjin yatsu kawai kuturta gare shi a ɗauke, to ba haka ba ne.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Mm. Hmm.
Lafiya lau suke, sun warke da cuta, kamar yadda ƙila za a ce za ka yi kamar zazzaɓin malaria ko wani ciwo daban wanda za a baka magani bayan an gama ka warke.
Mm. Na'am.
To shi ma haka ake shan maganin kuturta kuma a warke 100%.
Mm.
Da an warke kuma an gama warkewa kenan.
Hmm.
Illa iyaka idan a lokacin da ake gano mutum, ƙila ba a gano da wuri ba, ko bai asibiti da wuri ba, ko kuma bai fahimci cutar ma da wuri ba, ko kuma wayanda suke tare da su, kamar yadda nake wannan jawabai a wannan kafa ta kuma albarka, ƙila wasu ba su samu wannan jawabin ba sai yanzu, ba za su iya faɗakar da wannan mutum ko ilmantar da wannan mutum ko wannan mace ko wannan yara cewa su zo ba.
Mm. Shine take zuwa da wannan illan. Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Kuma ƙarin haske, Malam Usman, shine ana iya samun yanayin da yara suke kamuwa da ita, iyaye ba su sani ba.
Mm. Kusan ban tari numfashinka ba, daidai nake son in gangaro in ce a shekaru da ake da shi misali, sannan akwai bambancin jinsi, akwai yara, akwai manya, akwai mata, tsofaffi da kaza.
Wani ce na'am.
Amma kafin mu gangara ga nan, wannan gaban da kake ta taɓa ta yanzu mu taɓo ta, alamomin cutar kuturta.
To, a wannan tambaya tana da muhimmanci a Malam Usman, kuma kusan ɗaya tana alaƙa da tambayar ma da kake ƙara yin ƙarin haske cewa me tunanin mutane, ya mutane suke kallonta, sannan me alamominta da mutane su gane.
Mm. Na'am. Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda na jawabai baya, cuta ce wadda alamominta ba yadda mutane suke tunani ba.
Ta. Hmm.
Cutar kuturta alamarta a fata ake ganinta,
Mm. Mm.
ba a yatsu ba.
Ko da kafa ko da hannu ba, ba kafa ko a hannu ba, ba a hanci ko baki ba, a fata take. Kuma canjin cutar kuturta ko wance alamar cutar kuturta a fata shine mutum ya ga fatar jikinsa wani ɓangare nata ya canja haske. Canjin hasken nan kuma ya ƙara haske in kwatanta tare da sauran ɓangaren jikin mutum. In ka ɗauki misali kamar hannuna misali, kaga hannuna na misali ina duhun hannu, ba ni ba fari ba ne misali kamar
Kwarai da gaske. Ɗaya.
To idan aka ce akwai wani ɓangare a jikin fatar jikina, kowane ɓangare, kowanne, ko hannu ko kafa ko jiki ko ƙirji ko wuya ko kowane ɓangare, sai a ga wani ɓangare a jikin fatar haskensa sai ya ƙaru in an kwatanta tare da sauran ɓangaren fatar. Shine a turanci muke ce masa hypopigmentation, gurin ya ƙara haske. Idan kalli nan gefe za a ga shi ɗan duhu duhunsa, amma sai wani ɓangare a nan ya ɗan yi haske, ƙila wani ɓangaren a nan, ƙila a nan, ƙila a nan, irin wannan. To ita ce alama ta farko ta cutar kuturta. Alama ta biyu, idan an zo za a duba mutum, tunda in ya ga wani canjin zai je asibiti.
Kwarai da gaske.
Saboda in mutum ya ga canjin fatarsa, abin zai fara zuwa gurin likita a asibiti, ya je ce to ni fa fata ta yi haske nan gurin, kuma na duba sauran ɓangaren ma, ga nan, ga nan, ga nan, kuma na ga haske nan gurin, ban san me ya faru ba.
Gashi abin da ke faruwa. Kwarai da gaske.
Amma kuma ya ce maka babu kaikai, saboda babu kaikai. Za ka iya tambayar da za ka mai ta farko shine yaushe ya fara, ya kuma yanayin ya fara, sannan kuma yana ɗaga ko baya ɗagawa. Sannan idan aka samu wani abu mai laushi kamar zare ko auduga, za ka iya tambayar wannan mara lafiya ya rufe idonsa ko ta rufe idonta ko su rufe idonsu, sai ka ɗan taɓa wani ɓangare ka tambaye shi ko ka tambaye ta, shin ka ji na taɓa ka? Eh ko a'a, na ji ka taɓa ni. To sai ka taɓa wannan gurin da ya haske shi ma. Sai ka tambaya ko mutum ya ji an taɓa shi ko bai ji an taɓa shi ba. Yawanci za ka ga cewa idan aka taɓa wannan gurin da ya hasken, in akwai kuturta, zai ce maka bai ji an taɓa shi ba, ko kuma za ce maka bai ji an taɓa ta ba. Amma sauran ɓangaren da yake jikin wanda yake bai wannan hasken ba, kana taɓa zai ce ka taɓa shi. To wannan shine hanya da ake bi mafi sauƙi da ake iya gano cutar kuturta. Sai kuma a dubi ɓangaren jijiyoyi inda saƙo yake kaiwa, ko akwai ciwon yatsu ko babu, ko na kafa ko na hannu. Sannan rufe ido haka yana iya rufewa saboda tana iya taɓa jijiyar ido mai taimakawa wajen buɗe da rufe ido, kamar yadda nake rufe ido na haka. To wannan jijiyar take kai saƙo ga fatan ido ta sama da ta ƙasa masu motsawa, takan iya taɓa wannan. Ta taɓa sai ga idon baya rufuwa. Shi yasa wani lokacin suka iya samun matsalar kuturta.
To likita, ina gamu da wata akalla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, malam, ina wuni?
Lafiya lau Malama Sabrina, barka da shigowa cikin shirin Lafiya Jari.
Tambaya zan yi yanzu, kamar akwai kuturu. Ina ne zai je misali a bashi magani?
To ba komai insha Allah. Malama Sabrina daga Najeriya, a wani jiha insha Allah zaki ji amsan ki wurin likita insha Allah.
Katsina.
To Malama Sabrina daga jihar Katsina. Akwai wata tambayan?
A ita bai ce kaɗai.
To shikenan, insha Allah zaki ji ƙarin bayani wurin likita insha Allah.
To a in an tambayar ta Wato kauda cutar kuturta da tarin fuka haƙƙi ne na gwamnatin tarayya da kuma jihohi a Najeriya.
Na'am.
Kuma akwai tsari ƙwaya ɗaya wanda yake ƙoƙarin kakkaɓe wannan cuta ta kuturta. A hukumar lafiya ta ƙasa akwai sashi da yake lura da wannan, kuma kowace jiha ma akwai sashi da yake lura da wannan, kuma kowace ƙaramar hukuma akwai sashi da yake lura da wannan ɓangare. Sannan a kowace ƙaramar hukuma akwai guraren shan magani da gwaji. Kuma abin daɗi, abin alfahari shine gwajin cutar kuturta kyauta ne.
Alhamdulillah.
Ba da maganin kuturta kyauta ne, amma ba yana nufin kyauta ne ba saboda wani da ya kuɗi.
Duk da aka gamu da wata. Gaskiya ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maman Fatima, barka da shigowa cikin shirin Lafiya Jari.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullahi. Maman Fatima, ki saurare mu ta talabijin ɗinki ba ki daina kallon talabijin, ki ji ta wayan da kika kira insha Allah.
Yawwa, ina wa dakta barka da zuwa.
To Dr. Ibrahim yana ji kuma yana ansawa. Barkanki da zuwa cikin shirin.
Na jin ko.
Maman Fatima, ki dan bar inda kike, ki saurare mu ta waya kamar kin kira mu ne muna jin ki, ki tashi daga wurin akwatin talabijin ko ki rage sauti.
Yawwa, to na tashi.
Yawwa, to.
Tambaya ce da ni, dakta.
Bismillah Maman Fatima.
Yawwa malam, to kaman tunda malamin likitan fata ne.
Mu je zuwa.
Yawwa, idan Allah ina tambaya akan ita cutar, idan har aka taɓa maka gurin da ta fara fitowa, ba ka jin jikin an taɓa ka, ko kuma za ka ji koda kaɗan ne?
To akwai wata tambayan kuma?
Kuma yawwa, sai kuma wata tambaya.
To bismillah.
Akan ƙurajen fuska da suka dami wata yarinya ta. Mun yi magani, mun yi magani, wallahi har yanzu ba mu dace ba.
Subhanallah.
To shi ne nake so malam dan Allah ya mana ƙarin bayani kamar wata hanya za mu bi don magance cutar.
Na'am, ɗiyar taki ta kai shekara nawa?
Shekarar ta 13.
To insha Allah za ki ji ƙarin bayani. Ko akwai wata tambayar, maman Fatima?
A shi kenan, Allah mai da dakta gida lafiya, mun gode.
To Allahumma amin, muna godiya.
To ita tambayar ta kusan zan iya cewa tambaya ce mai sauƙi, saboda kusan an ba da bayanai ne da mutane su fahimta. Shi kuma gwaji da ganowa ko dubawa aiki ne na ma'aikatan lafiya. Shi yasa kusan ake ba da wannan bayanai saboda mutane su faɗakantu. Ba zai wace kowane guri sai ka samu likita a kowace karkara ba, amma akwai bayanan da ba wanda ba likitoci ba su ma suna iya ganowa, sai su miƙa ga likita don a tabbatar da ba haka ne ko ba haka ba ne. A kusan wannan bayan na bara taƙaice, kada ya zama hanya gare ta ce ita za ta duba a gida ta Shawarar shi ne a je asibiti mafi kusa, in ya so likita shi zai duba ya ga cewa to me alamar, yaushe ya fara, ya ya fara, me shekarun mara lafiya, sannan kuma shi zai taba ya duba ya tambaya ya duba ya ce a wannan alamun kuturta ne ko alamun kuturta ba ne.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kenan likita, ban tare numfashin ka wurin ba da ansan malama maman Fatima. Kenan ba ciwo ba ne da kila mutum zai ce bari ya je kemis a bashi wani abu ko kuma a gida a fara abin nan.
ko ya zauna a gida
Dole mutum sai ya je asibiti an tantance shi dangane da maganar cutar.
Wannan ƙarin bayan da muka yi don mutane su fahimta, dan a je asibiti mafi kusa a duba.
To duk da haka mun ƙara samun Fatima daga maman Fatima. Assalamu alaikum warahmatullahi, malama Fatima.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ina yini?
Lafiya lau, barka da shigowa cikin shirin Lafiya Jari. Daga ina kuma ake kiran mu?
Daga Katsina State, Daura.
To malama Fatima, fatan kin ji maudu'in mu, kuma ga ki ga Dr. Ibrahim.
Ina tambaya ne akan ƙurajen fuska.
Na'am.
Ƙuraje ne suke fito min sai su yi tabo. Shine nake neman wani irin magani zan shafa ko kuma shawarwari.
To akwai wata tambayan ko likita kana da wani tambaya na?
A ina ganin abu ne kusan zan iya cewa sauƙi, saboda su ƙuraje abubuwa da yawa ka iya kawo su. Kuma ƙurajen fuska idan sun faru a jikin mutum, ana iya so a sanya saka fara, ya suke, suna ruwa ba sa ruwa, ƙaiƙayi ko babu ƙaiƙayi, sannan yanayin girman su, sannan bayan fuska ko wani guri da suka taɓa ko babu wani guri. So kaga wannan duk sai an je asibiti za a yi dubawa. Shi harkar fata ka san aba ce wadda ba a yin ta ta waya ko ba a yin ta a baki. Harkar fata aba ce wadda sai ka gani, sai ka duba, sai ka taba. Shine dokar fata. In baka haka ba za ka iya sanin me yake faruwa ba, saboda abubuwa da yawa na iya kama da juna game da fata, amma abin da ka iya kawo su suna da bambanci.
Kusan kaga likita, babban dalilin da yasa na ji daɗin maudu'in nan kenan a karan kaina, sannan kuma da bayanan da kuka yi na cewa kaga yanzu mutane sun ji cewa cutar kuturta fata take samu, sannan sai ƙuraje da ke fuska, sannan ga sauran cututtuka da yawa, sannan kuma mutum kila ga canjin yanayi, ga kaza. So kaga wannan abu ne da gama garin mutane da yawa hakan yakan faru. Mutum sai ya ɗauki abin ba wani abu ba ne, ko kuma kamar masu tambaya misali, mutum sai ya je ya ɗauki maganin a shi yasa ka ji ɗazun shekaranta kuma daidai gaban da zan ma tambaya, shin cutan takan ɗan shekara kaza da ɗan shekara kaza akwai bambanci yayin da take kama mutum da kuma bayyananta, ko koya abin yake?
To kaga ita cutar kuturta tana iya kama, ba ta bambance a tsakanin mace ko namiji, tsakanin yaro ko babba.
ɗaya kenan, Biyu.
Mu a ɓangaren ƙoƙarin kakkaɓe ta, muna kallon yadda kamuwa take, mu gane yadda bayanan suke. Alal misali, idan na farko aka ga cewa yara suna kamuwa da cutar kuturta, abin da yake nuna mana shine akwai manya masu ɗauke da ita a can al'umma ba a gano su ba, saboda yaro ba ɗaukar ciwo sai a jikin babba.
Na'am likita. Na'am maman Sa'ad, barka da shigowa cikin shirin Lafiya Jari.
Yawa, muna ba da fata alheri.
To barkan mu dai, Allah ubangiji ya taimake mu. Na'am, mece ce tambayan ki ga likita?
Da Allah malam, ina da tambaya ne akan fata.
Na'am, bismillah.
Ƙafana ne wurin diddigi. Idan an taɓe shi ba zan ji ba, ko da zan samu reza in yanke shi ba zan ji zafi ba. To na sha zuwa dai asibiti haka a bani magunguna na sha da ƙwayoyi haka. To dai ban samu nasara ba.
A ce in shafa wannan, in shafa wannan, to duk yadda haka ban samu nasara ba. To za ka ga kafan yayi ƙarfi haka wurin diddigen. Kafa ɗaya ne yake yi. To yanzu kuma da nake ciwon kafa, sai shi ma ɗayan kafan sai ya fara yin haka ɗin, mai tauri wurin mai ƙarfi. Ko an taɓa mutum ba zai ba filin da zai gane an taɓa ba.
Gaskiya ne.
To za ka ga kafan ya ƙarfi haka daidai wurin diddigen. To da Allah shi ne malam yake neman ko akwai wani magani ne ko wani ƙarin bayani da za a yi ma a kai.
To insha Allah Maman Sa'ad.
Na fahimce ka. A irin wannan yakan faru ga fatukan wasu, kuma ɗaya daga cikin abin da ake yi kullum shine ana iya duba a ga wani ɓangare ya taɓa. Akwai ɓangaren da ka iya ɗaukar nauyi, akwai wanda ba iya ɗaukar nauyi a jikin mutum. Sannan akwai yanayin cututtuka waɗanda ƙila sai an samu zama tare da mara lafiya an mai tambayoyi ake iya gane ya suka fara. Sannan ko akwai wani mai yanayin wannan shirin yanayin ko babu a cikin dangi ko a cikin makusantaka da yan uwantaka. Sannan kuma ana iya so a san ma wannan abin da ya canja fatar ko wanda ya taurin ko kuma ya zama bata ji, shin ya ya fara, sannan yana ƙaiƙayi ko ba ƙaiƙayi, sannan akwai girma ko babu, ko akwai zafi ko babu. Sannan bayan wannan ɓangaren ta gani akwai wani ɓangare da ya shafa ko babu. To duk wannan bayanai ne wanda kaga idan mutum zo asibiti za mu tambaye shi, za kuma mu iya sanin menene abin da ya amfani da shi da. Sannan kuma akwai wani ƙarin haske, yanayin ban san yanayin shekarunta ba, amma akwai wani ƙarin haske na al'umma wanda akwai cutuka wanda idan mutum ya kai wasu shekaru na rayuwa akan iya gwadawa don a tabbatar ko yana ɗauke da su ko babu, ba tare da ana tunanin mutum ya ɗauke da su ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma don a gwada, misali ya kai shekara kamar 35 ko 40, kaga yana da kyau riƙa duba kansa game da sauran cututtuka wanda suke iya faruwa a jikin mutum, kamar hawan jini ko ciwon siga ko sauran cututtuka haka da sauransu.
Ka a mai da hankali wuri ɗaya a yi ta cewa kaza kenan.
Sannan akwai abu cututtuka wanda kila za a iya cewa misali kamar sun faru sakamakon canjin yanayin shekaru ko kuma wani abu da ya shafi kamar a cikin yan uwa, ana iya zama kamar ko wani gado ko wani abu. To abubuwa da yawa ka iya faruwa, amma bayanai daga mara lafiya wanda ya shafi wannan shine za su iya ba da haske game da mai abin yi. Amma abin da muka sani shine akasari cukan a canjin da muke gani a jikin fatocinmu, kowane canji yana da alakar abin da ka iya jawo shi. Amma idan mutum ya zo aka duba shi a asibiti shine za mu iya ganowa. Akwai wani canjin da idan misali kamar irin wannan, akwai nan zai zo idan sun zo da irin wannan matsalar, mukan iya duba wani ɓangare na fatar ma a ji a gwada shi a ɗakin gwaji.
Banda diddige kila a ce an taɓa ba a ji.
Misali dan kawai dan taba za dan kit na wannan gurin a ji a gwada shi a ɗakin gwaji, za a iya gane shi ko akwai wani canji na kamar abin da turanci muke cewa cells, kamar wannan yanayin halittar ƙwayoyin halittar wannan ɓangaren, ko canja suke ko ba canja suke ba, shi akwai wani abu da yake rage musu ƙarfi ko yake kashe musu, ko kuma wani sako da suke karɓa, ko akwai wani abu da ya taba saƙon da suke zuwa gurin. To duk wannan kaga abu ne wanda idan aka je asibiti aka duba za a iya samun ƙarin haske. Kuma kullum ƙarin haske ga masu kallo sauraron mu shine yana da kyau idan ka je asibiti da wani ciwo ko wata matsala ko wani batu, idan aka ce ga abin da aka baka na magani wani lokaci, idan aka ce an samu ci gaba ko rashin sa, yana da kyau mutum ya koma asibiti ya wa likitansa bayani. Idan ya ga cewa abin da yake tunani ko ya ba da magani akai ya wuce kila ɓangaren bayaninsa, ya tura shi da mataki na gaba. In Allah sai ga an samu matsaya.
Da izinin Ubangiji, ƙwarai da gaske.
Yawwa, shi ne. Kamar yadda ƙara bayani kuma ɗazu, shi batu na fata batu ne wanda yake buƙatar a gani, a taɓa shi ko a shafa ko a danna a ga ya yake. So da wani abun a ido sai gan shi kamar haka, amma idan ka kusance shi ko ka taba ko ka shafa sai ka shi kuma ga inda yake. Kila kana tunanin abu misali A shine ke kawo wannan ciwon, amma zarar ka taba sai ga cewa B ne. Misali zan baka, duk wanda ya zo canjin fata ya ce maka yana ma ƙaiƙayi, kada ma ka tunanin kuturta. Saboda canjin fata kuturta
baya zuwa da ƙaiƙayi.
Idan mutum ya zo maka da canjin fata, ka shafa shi ka ji an ɗaga haka, kada ka tunanin kuturta. Canjin kuturta yawanci zaka ji shi ba ɗaga, zaka ji shi sai kamar sauran ɓangaren da bai canja kala ba. Idan aka ce misali nan ɓangaren ya canja kala ya haske, nan ɓangaren a jikin fata bai haske ba, to in ka taba zaka ji shi gaba ɗaya kamar guri ɗaya yake, ba ka ji guri ya ɗaga ba. Amma akwai wasu ƙwayoyin halitta daban misali wanda in suka bayyana a jikin fata a matsayin ciwon fata, kana taba zaka ji gurin ya ɗan ɗaga, ko kuma gefensa inda yayi iyaka da gurin da ya hasken da gurin da bai hasken ba, za ga ya ɗaga ko ya canja ko ya bada alamun canji na gurin. To a ita cutar kuturta da ɓangaren da canja kalar da ɓangaren da bai canja ba, babu wata da'ira tsakanin su.
Kwarai da gaske. To Allah ubangiji ya saka da alheri. To likita, kamar wani bayanin nan a cikin 'yan sakanni kaɗan, ƙurajen da ka iya fitowa, shin suna da wani kala ne ko wani abu da ya kamata masu kallo su lura kar wasu daga baya wanda za su ji wannan shirin ba kai tsaye mutum ya tunanin
Kamar na kuturta kenan? To wannan bayani yana da muhimmanci, Malam Usman. Wato idan aka ga kuturu.
Ko mai ɗauke da cutar kuturta misali, wanda baya shan magani kenan, ko wanda baya kan magani, ya zo tare da wasu ƙuraje a fuska, ko ya hannu a lankwashe, ko yatsu, ko wani abu yana ruwa. Abin da ke nufi shine ta kai wani matsayi, abin da a turanci ake cewa complication, ta kai matsayin da ba a so. Wannan ƙurajen da ake gani shine ake cewa reaction. Abin da ake nufi shine kamar wani bori ko wani kamar a ci kamar ta da ƙayar baya wanda jiki ka iya yi sakamakon rashin shan magani.
Na'am.
Ita ƙwayar cutar kuturta tana iya zungurar jiki ya wannan abu. To idan ga wannan, akwai magani da ake bayarwa su warke, fuskar ta koma suwai kamar ba su yi wannan abun ba. Amma wannan in an gan shi, matsayin da aka gani na wannan cutar ya kai ya wuce da'ira ko ya wuce yadda ake so. Amma yadda kutare suke kuma ita cutar kuturta yadda suke bayyana ake gani, kamar yadda na jawabi, ba magana canjin yatsu ba ne, ba magana kuraje a fuska ba ne, ba magana wani abu ne, kawai canji ne na fata wanda shi mara lafiyar shine kaɗai zai iya gani ko kuma wani ya gane mai. Saboda musamman mutum misali bai da haske da yawa, baki ne, kasan canjin kala na fata ba nuna da wuri, ta fata ba nuna da wuri.
Ƙwarai da gaske nan da nan.
To amma idan mutum da haske ma an fi sauƙin gani. Da haka wannan canjin fata shine alama, ita ce alama ta farko ga kuturta. Amma an ga wannan kuraje ko wani canji a yatsu, ana nufin an samu yawwa, a'a ba wannan ba ne, yawwa shine.
Ah, yawwa, kaga yanzu masu kallon hankalin su zai kwanta, kar mutum ya fara cewa fuska na da kuraje, ya kaza ya kaza. To Allah ya saka da alheri likita. Tana da hatsari ne ita wannan cuta?
Tana da hatsari ba ƙarami ba, musamman saboda idan ba a gano akan kari ba, kuma ba ɗora mutum akan magani ba, ko kuma mutum ɗora shi akan magani bai bi ka'idar magani yadda ya kamata ba, ko kuma bai tsaya akan magani yadda ya kamata ba, tunda kullum ake shan magani, kuma ko ya zama na ya fara shan magani ya tsallake ya gudu ko wani abu, takan iya ta'azzara ta kai wani matsayi, musamman idan ba a gano da wurin nan ba. Saboda ganowa da wuri da kuma ɗora mutum akan magani yanke yaɗuwar ta ne da kuma taimaka wanda ya kamu ba tare da ta bashi matsala ba.
Na'am.
Idan aka ce canjin fata ne kawai, mutum ya sha magani, ba magana wani ƙalubale ga jijiyar jikinsa. To idan ba ƙalubale ga jijiyar jikin mutum, to duk abin da ake gani ga ƙila wasu kutare wanda ido yake gani, ba za ka ga wannan ba.
Na'am.
Ba za ka ga canjin yatsu ba, ko canja ko buɗe ido ba, ba za ka ga tsagewar ido ba, ko ka ga loɓa hanci, ko ka ga wani gundulmi, duk ba za ka ga wannan ba.
Na'am.
Amma yawanci rashin gano da wuri shi ita ce illa ta farko. Saboda idan ba gano da wurin nan ba, idan mutum ya zo daga baya, za a ba shi magani, zai warke 100%, zai rabu da ƙwayar halittar nan, yana gama shan magani babu ita a jikinsa, ya warke 100%.
Na'am.
Amma ga wani ƙalubale a jikinsa wanda a harkar lafiya ba za ka iya taimaka mai yadda za ka so ba. Bi ma'ana mutum ya rasa yatsu ko suka lankwashe, za ka yi mai gashi a hankali ana buɗe mashi, amma ba lallai ne koma kamar yadda yake da ba. Misali kenan. Abu na biyu, ƙila sana'arsa ko aikinsa zai iya zama ya samu ƙalubale ko naƙasu, ko kuma yadda yake mu'amalarsa ta yau da kullum da sauransu, da kuma ƙalubale na yadda mutane ma suke fahimta. Ka san wannan faɗakarwa da muke yanzu da wayar da kan jama'a ba ƙaramin taimako zai yi ba wajen fahimtar mutane.
Ƙwarai da gaske, insha Allahu tabbas.
Saboda akwai wanda kullum gani suke idan mutum yana da wannan canji a jikinsa abin kyamata ne ko abin ƙi ne ko abin guda ne. Ba magana gudu akan wanda yake da kuturta ya warke dan ya samu canjin jikinsa. Yadda kowa yake rayuwa haka shi ma yake rayuwa, yadda kowa bai ɗauke da kuturta haka shi ma bai ɗauke da ita. Ya yi ta, ya kamu, ya warke, ya sha magani, ta bar jikinsa, amma ya samu wani canji a jikinsa cikin ikon Allah na rayuwa wanda ba abin da zaka iya masa ya koma kamar da. Amma kuma ya warke 100%, duk wani abu zai iya na rayuwa zai, duk wani abu da kasan zai na rayuwa zai yi da kowa.
Na gane. Na'am.
Hannunsa ya gama bushewa, ba wani canji, ba wani cewa, ba komai a jikinsa. Sallah, mu'amala, kasuwanci, sana'a, gaisawa, hannu da hannu, musabiha, duk wani abu za ka yi da shi 100%. Kila ma kai da baka yi din ba, kila ma kai da ke da hatsarin ba wani cutar tunda kila baka amma shi gare shi 100% ba shi da matsala.
Subhanallah. Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Kenan dai ita wannan cuta ba a mutuwa ba.
A ba a mutuwa ba a mutuwa ba a mutuwa.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Sannan ban sani ba, kira a cikin sakan 5 misali, akwai asibiti kai tsaye da mutum zai je, musamman wanda yake Kano ya zai yi, wanda yake wasu jihohi ya za su yi, tunda an ci abin gwamnatin tarayya ne da gwamnatin jiha?
To ƙarin haske mafi sauƙi ga masu kallon mu da sauraron mu shine kamar yadda na jawabi ɗazu, kuma kamar yadda wata kira da Katsina take tambaya,
Yawwa, musamman masu na'am.
cutar kuturta da cutar tarin fuka kaɓe su a ƙarƙashin malafa ɗaya suke, ƙarƙashin rumfa ɗaya suke.
Na'am.
Don haka abin da yake nufi shine duk wanda yake da alamun cutar kuturta kamar yadda na jawabi, to ya je gurin gwaji mafi kusa. Ko da ba a ce wannan gurin ba da maganin cutar kuturta ba ne, in ya je guri to insha Allah masu lura da ɓangaren cutar tarin fuka za su taimaka mai wajen duba shi ga wannan ɓangare.
Na'am.
Abu mafi sauƙi kenan. Kuma muna da guraren gwajin cutar tarin fuka ba su irgu ba. Ko a jihar Kano muna da kusan, a jihar Kano muna da 1,246 Jihar Katsina ma akwai yawan su, kila masana a ɓangaren jihar Katsina za su yi jawabi.
Na'am, alhamdulillah. A a a a a.
Kowace jihar Najeriya an ka je akwai wannan gurare.
Ka ce a kusa da kowa yana kusa da, masha Allah.
Ko ina akwai su, kowa na kusa, eh, kamar ga magani na kusa da mutum ya sanya.
Wallahi magani a gonan yaro, ƙwarai da gaske.
Da haka idan mutum ya ga wani canjin fata ya je asibiti mafi kusa. Ko da asibitin da ya je ba su da masaniya game da yadda za a duba shi ga wannan fata, za a haɗa shi tare da ɓangaren da za a duba shi ko ɓangaren kula da tarin fuka da kuturta, tun da guri ɗaya tare suke, to za su duba shi, za kuma su taimaka wajen duba shi ko sa a duba shi, in akwai ta a bashi magani. Kuma kamar yadda na jawabi da za ta taƙaice saboda lokaci, cutar kuturta ana warke a ɗari bisa ɗari, kuma maganinta na ce kyauta ne saboda gwamnatin tarayya da sauran gwamnatin jihohi da kuma ƙungiyoyi masu taimaka musu, musamman kuma lafiya ta duniya, suna da ƙarfi da ƙarfe an sai wannan magani an kawo shi a cikin an kawo shi ƙasa.
Ƙwarai da gaske ana nuna mana hannu kam. Na'am. Masha Allah. Alhamdulillah.
Na haka a gurin ka kai a matsayin mara lafiya, don kada ka sha wahala, zai zo ma kyauta ba tare ka amma biyan, amma gwamnati sayowa suke, amma kai mai mara lafiya ya zo ma kyauta saboda a sauƙa maka wajen shan magani.
Ana buƙatar mai ai ta tururuwa kenan. Na'am, masha Allah. To Allah Ubangiji ya saka da alheri, Ubangiji kuma ya sa wanda aka yi kiran domin su ga baki ɗaya ya sa a yi tururuwa domin ƙarin neman lafiya. To likita, duka ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya kawo mu ƙarshen wannan shiri.
Masha Allah.
Sannan sai godiya da jinjina ga Dr.
Masha Allah.
Ibrahim Aliyu Umar da ya shigo cikin wannan shiri. Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Likita babban jami'i ne mai kula da kuma kakkaɓe tarin fuka da abin da ya shafi cutar kuturta a nan a ma'aikatan lafiya ta jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. A madadin shugaban shirin Umar Alhaji Yusuf, sai injiniya Ammar Muhammad Suleiman, sai waɗanda suka taya mu kawo muku hotunan wannan shiri, Mustapha Abdullahi, da kuma waɗanda suke fagen social media su Abba Ali tare da Najib Gabari. Ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa mu zamto lafiya, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.